Ranar Juma'a babu irin sintirin da ba mu yi ba da a taimaka a ba mu belinsa, tunda sar da ba mutum ya kashe ba an hana mu. Yanzu nan daga gamu da guntar da miki yau ranar Lahadi ba daga kawai saboda siyasa, ita ba siyasa tuntuɓe aka samu. To amma da mun samu labari sar da sun yi list za su ta wannan kama kamun. Yanzu a haka suke so za a yi siyasa kenan? Kai yanzu burinka a kama dan uwanka dan social media saboda adawa? Muna yan jam'iyyar APC muka fito muka kira gwamnati cewar da a saki Salisu Yahaya Hotoro. A je a duba a wani lokacin a gani mun yi rubuce rubuce akan a sake shi saboda ita siyasa sai da adawa, in babu adawa babu siyasa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Muna yi wa Allah godiya da Allah ya ba mu lafiya ya kuma ba wa jihar mu lafiya. Ina so ne amfani da wannan dama ne kira ga 'yan uwana 'yan social media, musamman magoya bayan jam'iyyar APC da wannan gwamnati take bi tana ta kama su. Ina so in kira a gare su da kar jikinsu ya sanyi, su fito su ci gaba da adawa. Siyasa sai da adawa. Abin da kawai zan gaya musu shine har kulli yaumin jagororinmu da mai gidanmu abin da yake faɗa mana shi, duk abin da za mu yi mu tsaya mu faɗi gaskiya tsakanin da Allah. To mu kuma akan haƙƙin al'ummar jihar Kano da haƙƙin jam'iyyarmu na APC da adawa, mu babu inda za mu iya tsayawa, domin mu a harkar ɗauri a siyasa mu ba baƙi ba ne ba. Mu a siyasa dan ka ce ka ɗaure mu ai gaba ƙara ɗaga mu. Yau ga abokinmu nan Sagir Tarda, to sun je sun kai sun ɗaure shi, kuma Sagir zai fito tunda ba mutum ya kashe ba, ba amana ya ci ba, kuma sata yi ba. Kar wannan abubuwan da ake yi na ɗaure-ɗaure ya sa jikin masoya da magoya bayan jam'iyyar APC jihar Kano ya sanyi. Kwana nawa ne? Kuma da wannan nake so na kirawo sauran 'yan social media da suke wancan tsagen. Yanzu a haka suke so za a yi siyasa kenan? Kai yanzu burinka a kama dan uwanka dan social media saboda adawa? Babu wata demokradiyya da aka taɓa samun ci gaba face sai da adawa. Kuma kullum yawan mu iyayen gidanmu abin da suke gaya mana shine mu je mu yi siyasa, mu yi rubutu na mutunci da da'a ba tare da mun ci zarafin wani ba, kar kuma mu yi ƙarya domin a so su. Mu akan haka muke, gaskiya ce dole mu fito mu faɗa. Kowa yana ganin yadda jihar Kano take tafiya a halin yanzu. Ba mu tunanin haka ba, ba mu tunanin haka ba. Kullum sai farfaganda ake yadawa, ana kiran cewar an taimai, an yi kaza, an aurar da su wane ne, an kai su waye makaranta, wanda duk ba akan wannan layin ake ba. Iya haƙƙin mutum ɗaya kawai da aka je aka rushe wurin neman abincinsa ya fi haƙƙin, ya fi wannan abun da suka na kimanin mutum 1000. Yau an kwashi miliyoyin nerori, an kwakusa, an je an ce an kai ɗalibai karatu. Ina tunanin na ba akan wannan ba, wannan ba ne ba, ba shi ba ne, domin yaran nan ko sun je fito ba aiki suka samu ba, sai sun nemi aiki. Yau wa'ancan da suke neman nasu sana'ar su a hannu suke dogaro da kansu, an zo a rusa musu ita. Yau ina za su sa kansu? Allah ba fa ya barin haƙƙin wani. Babu tun da za a ce Allah ya bar wannan abun ita fa a haka. Saboda haka ina ƙara kira ga magoya baya, masoya jam'iyyar APC, masoya ga wani, a fito a ci gaba da adawa bisa tsari na siyasa na mutunci ba tare da kun ci zarafin kowa ba. Mu akan adawa babu wani barazana da aka yi sa iman da kiran da ake an yi list ɗin mutane an yi ba wani, mu ba bakin kamu ba ne a siyasa wallahi.
Amma baka ganin wai kuma a gwamnatin baya kun kama wasu daga cikin su?
Su aka kama, ba na mantawa ko a kwanakin baya da irin su aboki na wannan yaron Salisu ya wuce da suka ringa fitowa suna irin adawa, wacce adawa da suka yi wa Gwamna Ganduje ba. Amma mu muna yan jam'iyyar APC muka fito muka kira gwamnati cewar da a saki Salisu Yahaya Hotoro. Babu irin rubuce, a je a duba a wani lokacin a gani mun yi rubuce rubuce akan a sake shi saboda ita siyasa sai da adawa, in babu adawa babu siyasa. Amma wai sai ga yanzu wai dan social media wai shi yake fitowa yana yin murna saboda an kama abokin ka dan social media saboda adawa ta siyasa. To menene a ciki kamun siyasa? Ai ba wai mu duk wani dan siyasa ai baya tsoron kamu, Alhaji, musamman ma mu da muke yan siyasa, mu yan siyasa jihar Kano, mu iyalan Alhaji Aminu Kano, ina za mu yi tsoron kamu? Mu yanzu kamu a siyasa ai ba sabon abu ba ne a gurin mu.
Amma me yasa ba za ku dinga gargaɗa su yan jam'iyyar ku?
Wallahi azim ina so in gaya maka wannan abun ana shi da gilli. A je a duba rubutukan da suka yi da irin rubutukan da suke mana. Mu fa irin fa rubutukan da suke yi na cin zarafin namu iyayen gidan mu, idan muka ci irin wannan zami da duk prison ɗin kai sai an ringa neman wayan jihohin ma cewa su ba mu aron prison domin mu saka yan adawa, saboda mun san cewar adawa ce a siyasa ba za ka hana mutum ba.
Ai akwai Allah, Allah kuma duk yana kallon wayannan al'amuran da muke. In ka fito kai wa mutum sharri ko kage, zaka mutu, zaka je ka tarar da ubangijinka. Amma abu na adawa irin wanda gwamnati take wanda ba daidai ba, dole mu fito mu gaya mata, mu nusar da cewar ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata kar a yi. Da wannan damar nake so na ƙara sanarwa da masoya da magoya baya a fara shiri. Gawuna yana hanya insha Allah. Gawuna yanzu haka iya can gaban Allah da ma'aiki, ya je ya ziyarce su domin ya musu godiya kuma ya ƙara roƙonsa a kansu Allah ya su ba shi dama in ya zo ya samu ya tafi da gwamnatin jihar Kano cikin salama, cikin ɗa'a da mutunci, ya abubuwan da za a zo a ce insha gwanda Gawuna. Muna yi wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi, muna wa jihar mu ta Kano fatan alkhairi. Allah ya ce da jihar Kano gaba, Allah ya taimaki jam'iyyar APC, Allah ya taimaki Ganduje, Gawuna da Garo.
Amma wasu na zargin ku jagororin social media na APC kukan ja gefe idan wani naku ya faɗa irin wannan hali. Wasu na ganin musamman shi yanzu Tarda an shafa kwanaki amma shiru ake ji.
Alhaji, tun ranar Juma'a babu irin sintirin da bamu yi ba da a taimaka a bamu belinsa, tunda sar da ba mutum ya kashe ba, ba sata yi ba. Kai ɓarawon ma da ya kashe mutane da wanda i wannan an ba da belin shi, amma mun nemi a ba mu belin Tarda an hana mu. Yanzu nan daga gamu da gurin Tarda muke yau ranar Lahadi, daga gurin Tarda muke yanzu haka. Daga nan ɓacin ran abin ne ma ya santa wannan mutumin da bai kashe kowa ba, bai saci kayan kowa ba, kawai saboda siyasa. Ita ba siyasa tuntuɓe aka samu. To amma da mun samu labari sun riga sun yi list za su yi ta wannan kama kamun. To ya kamata ku sani mu irin mu kamai baya barazanar kamu, wallahi babu abin da zai saka wai zuciyar mu ta sanyi, saboda mu wallahi in za irin kamun da muka sha a siyasa da yana fito a jikin mu da tuni ya fito, amma yanzu ta zama tarihi. Ko yanzu za ka zo kamun ba wai ba sabon abu ne ba, sai dai a ce kayi ko ka dora akan na baya. In dai irin wannan kamun ne na siyasa wai ya saka mu daina fitowa mu ga gwamnati gaskiya, wallahi ba za mu daina ba. Adawa a siyasa yanzu muka fara yi, saboda haka tar da zai fito tunda ba mutum ya kashe ba, da duk waɗanda masu tunanin za su kama za su fito kuma za su tafi su ma. Tafiya ce babu fashi, za su tafi domin Gawuna yana hanya, Gawuna ya kusan shigowa. Kuma mu ba ma fata Gawuna in ya zo ya sa 'yan adawa a gaba ya ringa kama su, amma dai su sani duk wanda iya da kyau zai ga da kyau. Gawuna has arrived, is around the corner. Yanzu Gawuna yana gaban ma'aiki, kuma daga gaban ma'aiki muna kyautata insha Allah babu inda zai tsaya sai cikin jihar Kano ya zo ya ɗauko ayyukan alkhairi kamar yadda ya alƙawari a baya. Zai ɗora ayyukan Malam Ibrahim Shekarau, zai ɗora ayyukan Sanata Kwankwaso, zai ɗora ayyukan Baba Ganduje. Wannan shi muke yi wa fatan alkhairi. Hatta shi kanshi Abban da ya zo ya wannan gwamnan na iya wata 4, muna fatan da ta Gawuna in ya zo ya duba abubuwan da ya na alkhairi ya ɗora a kai, abubuwan da i na waɗanda aka ce na ba na abubuwa irin marasa kyau. Muna fatan Gawuna in ya zo da ya kau da su, ya gyara komai, ya sita komai, ya sita jihar Kano, ya sita komai akan abubuwan da ya dace.